A nan kuma za ku ji rahoto na musamman akan wani aiki na musamman da jami'an tsaro namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar suka yi a jihar, wato a jihar Dosso, a wasu ƙauyuka wanda suke da muhimmanci da kuma fuskantar hare-hare na 'yan ta'adda a kwanakin da suka gabata. Kamar da muka samu rahoto, a ranar Alhamis da yamma jami'an tsaro namu na ƙasar Nijar suka yi ɗauki ba daɗi da wasu ƙungiyoyi na ta'addanci, wato wasu mahara wanda suke ɗauke da makamai, wanda daga farko suka kawo hari a wata ƙaramar kwamfani ko kuma wata madakata ta jami'an tsaro namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda suka buɗe wuta ga jami'an tsaro, wato Forces de Défense de Sécurité namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda cikin 'yan mintuna, wato ƙasa da awa ɗaya, jami'an tsaro namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar suka tar da tawaga ta musamman daga manyan wurare ko manyan kwamfanyoyi, inda aka tayi aka tarbi wannan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai, wato mahara, inda aka yi musu yankan ƙauna daga farko har zuwa ƙarshe. A inda muka samu rahoton dai koda ɗaya daga cikin maharan bai samu ya tsira ba, kuma an bayyana cewa sama da babura 25 zuwa 30 ne suka zo, duk da ba a bayyana takamaiman adadi na wanda suka zo ba, kuma akan kowane babur ƙasa da mutum biyu zuwa mutum uku ne, wato wanda suke kan babur ɗin. Kenan daga mutum 70 zuwa 80 haka su ne wanda suka kawo hari a wannan ƙauyen a jihar ta Dosso. Ga cikakken bayani yadda al'amarin ya wakana. Kamar yadda aka bayyana, a ranar Alhamis ɗin da, wato Alhamis ɗin da ta gabata, wasu mahara suka kawo hari a wani ƙauye a jihar ta Dosso, wato wani ƙauye mai suna Dubalma wanda yake cikin jihar ta Dosso. Daga farko jami'an tsaro namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda suke zaune a wannan ƙauyen, inda ba su, wato wanda ba su da yawa a ita wannan ƙaramar kwamfanya ko madakata ta jami'an tsaron, inda lokacin da maharan suka kawo hari suka, wato harin ya ritsa ya yi sanadiyar kwantawar jami'an tsaro guda bakwai, wato guda jami'an tsaro guda bakwai da kuma wani farar hula guda ɗaya a cikin mutum takwas wanda suka faɗi a wannan hari da wannan mahara suka kawo. Yayin da kuma ɗaya daga wato yayin daga kuma daga cikin mutanen da abin ya shafa akwai mutum uku wanda suna hannun, wato suna ƙarƙashin kulawar likitoci a halin yanzu. Kafin wato ƙasa da awa ɗaya, wato ƙasa da awa ɗaya, wato cikin minti 30 ko kuma 40, hukumomi namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar suka tada tawaga ta musamman wadda ta haɗa da sojojin ƙasa, wato wanda za su tashi a motoci da kuma jirage na yaƙi wanda aka tada a yanda aka bayyana guda biyu, inda suka tafi suka sha kan maharan lokacin da suke ƙoƙarin tserewa bayan da suka yi wannan babbar ta'asa. Sai dai jami'an tsaro sun yi iyayen su, inda daga ƙarshe suka samu babban nasara. Kamar yadda aka bayyana, jami'an tsaro sun tabbatar ma manema labarai kan cewa ko da ɗaya daga cikin maharan nan bai tsira ba, wato jami'an tsaro sun ga bayan su baki ɗaya. Wato wannan shine ake cewa an cira ba na ba ko kuma an taɓo gidan rana. Kowa ya sani jami'an tsaron mu a halin yanzu nema ne ko aikinsu shine bincike da ƙwanƙwalo duk inda wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda suke, bare kuma har ya kasance sun kawo hari kuma sun zubar da jini na jami'an tsaro, to ba shakka jami'an tsaron mu za su iya miwa domin su ga sun yi abin da ya kamata a wannan abu. Ba buƙatar a bayyana musu me ya kamata, domin su suke bayyana ma duniya abin da ya kamata a yi akan wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma mu ce mahara. Ba shakka muna jinjina ma jami'an tsaro wanda suka yi wannan namijin ƙoƙarin, kama daga sojojin sama da su uwa uba sojojin ƙasa, wanda su suke bayar da komai da komai, wato suke ba da rayukansu a kowane lokaci ba don komai ba domin zaunar da ƙasa lafiya da kare martaba da garuruwa da birane har ma da ƙauyuka namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman ma a wannan yaƙi da muke na tabbatar da cikakken tsaro mai inganci da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasashenmu. Kuma ba shakka ba za mu ci gaba da yin ƙasa a gwiwa ba wajen kawo cikakkun rahoto da gaskiyar abin da yake wakana a cikin ƙasashenmu, wanda a ranar shekaran jiya ne wannan abun ya faru, wato shekaran jiya da maraice, wanda tun a jiya Juma'a mutane da dama sun yi ta yaɗa farfaganda akan cewa gashi abin da yake, alhalin kuma ba su cikakken bayani ko kuma wata masaniya wadda ta bayyana gaskiya al'amari daga bakin jami'an tsaro. Kowa yi ta bayyana ra'ayin shirya kai. Sai dai a halin yanzu mun tabbatar da cewa wannan shine rahoto na gaskiya. Jami'an tsaronmu wasu daga ciki sun kwanta dama. Amma abin farin ciki shine 'yan wato mutanen nan mahara sama da 70, wato 60 zuwa 80 aka samu aka ga bayan su, duk da cewa jami'an tsaro a halin yanzu sun daina ɗaukar bidiyoyi ko kuma hotuna, amma akwai wasu hotuna wanda muka gani wanda ya tabbatar mana da abin da yake faruwa, inda daga ciki akwai motar jami'an tsaron mu wadda lokacin da hari na farko ya ritsa da su jami'an tsaron, inda maharan suka buɗe ma motar wuta, daga bisani da motar ta ƙone. Haka zalika su ma maharan da wanda suke sama babura, komai da komai nasu an wannan kinshi.
Za ku ga muna tsallake wasu kalmomi ko kuma ba mu son ambatan kalmomin da abin da ya shafa kai tsaye. Muna amfani da wannan damar ne domin killace wajen, wato domin killace kalmomin, saboda akwai abubuwa na bincike wanda su kafafen sada zumunta suke yi, suke amfani da kalmomin domin su ringa kafa hujja akan cewa ana yaɗa ta'addanci ko kuma ana amfani da kalmomi wanda suka saba dokokinsu da kuma kalmomin da suke iya tada fitintunu ko tayar da hankalin al'umma. Haka zalika muna yawan amfani da hotuna idan na ƙirƙirar AI, saboda su ainihin hotunan da abin da ya faru, wato su ainihin hotunan abin da ya faru, idan muna amfani da su ana bayyana mana cewa bidiyon suna ɗauke da matsaltsalu. Shi ya sanya muke amfani da wannan damar muke gogewa ko kuma muke yawan amfani da hotuna na ƙirƙirar AI domin gogewa da kuma tsallake matsaltsalu irin wanda YouTube suke kafawa. Sannan kuma mun zo mu jihar Tillabéri da aka gudanar da wani gagarumin biki ko kuma wani aiki na musamman ga sababbin jami'an tsaro namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda aka gudanar a ranar Asabar, wato jiya kenan, da sanyin safiya, inda jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar masu riƙe da manya-manyan mukamai na ƙasa, wanda har da gwamnan jihar Tillabéri, suka halarci gagarumin waje, wato hilin nan inda aka gudanar da wani gagarumin biki na gwada siti na harbi ga sababbin ɗalibai na ƙasa, wanda da farko jami'an tsaro sun yi ma kansu ko kuma baki, an yi ma baki tarba ta musamman kamar yadda kuke gani a cikin bidiyo da sanyin safiya, kafin daga bisani a shiga, wato a shiga gudanar da biki kai da kai, wato kai tsaye wajen wannan babban al'amari. Wannan dai babban hili ne na musamman inda aka ware shi ba don komai ba domin gwaji da kuma irin basira ta seti da sababbin jami'ai na ƙasar suke da su na wato wanda za a gwada a wannan shekarar ta 2025, kamar yadda ma wato aka bayyana a kafar yaɗa labarai ta ƙasa ORTN. Wannan kuma yana zuwa daidai da lokacin da ƙasar take ci gaba da yaye sababbin jami'ai domin kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a sassa na cikin ƙasar. Ba shakka kuma wannan yana daga cikin manyan ayyuka masu muhimmanci wanda ake buƙata ya kasance matasa suna da shi, wato seti lokacin da suke ƙoƙarin hara abin hari ko kuma lokacin da suke riƙe da makamai domin tabbatar da cewa sun daƙile wani abu ko kuma sun samu abin hari lokacin da ya kamata. Kuma an yaba ƙwarai da gaske da irin fasahar da sababbin matasan suke da shi a wannan fili. Ba shakka sun baza komarsu ko kuma sun gwada ƙwarewarsu a wannan yanayi, inda daga bisani an ɗauko alluna kamar yadda kuke gani. Yawanci matasa sun samu jan seti, wato ban san yadda zan bayyana muku da Hausa ba, wato matsayin abu wanda yake da wato matsayin mataki na ƙarshe wanda ake buƙata ga mahari. An samu tsakar allo kamar yadda ake so kowane mahari ya kasance na samu. Kuma wannan babban nasara ce da dama wadda za ta bayyana cewa abubuwan da ake koya musu ba shakka sun ƙware da shi. Kamar da kuke gani, duk lokacin da kuka ga matasan jami'an tsaro masu jan ƙyalle a gefen kafaɗa, to hakan yana nufin wannan ƙwararru ne a wajen harbi. Za a iya cewa irin wanda ba su saɓa seti su ne suke da wannan alamar.